A yi binciken ma, a yi shi. Idan allura ta tono garma, ba shi kenan ba? Ai abin da muke gudu, ka a zo ba a yi sulhu akan tebur ba, a je a yi shi a ɗaki. Yo, ai duk gididdiba gididdiban da za ka yi a garin nan, wallahi ba za ka kai gwamnatin Kwankwaso ba gididdiba. Domin gini tun zamanin Audu Bako ma ta yi gwanjansa ta siyar. Duk gine-ginen Kundila iya kaɗai su, babu gwamnan da ya yi aiki tun da Audu Bako ya tafi, ba gwamna guda ɗaya wanda ya aikin iya Kundila ma bai gina ta ba. Amma Kwankwaso a zamaninsa aka yi privatization, aka sai da su. Nasarawa, duk gidajen gwamnati aka sai da su. Wani sai da kayayyaki wanda ci gaba ya matse su, ba laifi ba ne, kawai dai siyasa ce ta sa sai a ɗauko abu ana ta kawa, ana cewa ai kayi kaza, kayi kaza, kayanka kaza, ai ci gaba ne.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na zo ne akan ba da shawarwari da kuma hange da nake so masana su yi akan abubuwan da suke faruwa a jihar Kano, wanda ko kusa ko alama ba shi ne abin da yake gabanmu ba.
Me kake ganin ya fi dacewa gwamnatin Kano ta yi?
Yawwa, gwamnatin Kano kamata ya ta himmatu kamar yadda mutane suka ɗaukake ta da tunanin cewa idan ta zo za a samu wani canji na musamman, to kamata ya a ce an ga canjin a ƙasa, ba wai a zauna ana kame-kame ba.
To amma da yawa mutane suna ganin cewar fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, an ga canji a 'yan iya shekarun nan da aka yi saɓanin gwamnatocin da aka yi a baya.
Eh to, ko da ma mutum zai ce an ga canji, sai dai ya faɗa da ra'ayinsa. Amma me ake nufi canjin? Me canjin? Kaga ci gaba ya ƙaru ko an canja daga jiya zuwa yau. To ba wani abu da ya canja a Kano.
Wai ana ganin 'ya'yan talakawa da suka samu damammaki na abubuwa, musamman kai su ƙasashen waje da aka yi, da kuma ga da azumin nan an ga yadda gwamnatin ta yi iya ƙoƙarinta wajen ciyar da mutane.
Duk wannan ba shi ne abin da ya shafi al'umma ba. Kai mutane ƙasashen waje, ai wannan ba bakon abu ba ne. An saba yi dama, kuma tunda kuma mu yanzu tafiya ƙasashen waje ne ya kama mu ko ƙoƙarin gyara firamare da sakandare. Firamare ana zaune akan turbar ƙasa ba kujera, a tafi a tafi kai wani ƙasar waje, a tsaya ma a fara gyara gida mana. Ai duk wanda ka ga je an ɗauke shi an kai shi ƙasar waje, wannan kawai ra'ayi ne na 'yan siyasa, suna ganin kamar wannan shine zai ba su wata kariya a siyasance.
To ina 'ya'yan talakawa waɗanda suke a jami'o'i na cikin gida da ake ganin su ma an tallafa musu, an biya musu kuɗin makaranta?
To ai ba wannan duk ba wani abu ne wanda yake shine abin da ya shafi al'ummar jihar Kano.
To me kake so a yi wa al'ummar?
Yau al'ummar jihar Kano abin da take buƙata, wato samar da aikin yi ga matasa. Ka fahimta? Da kuma samar da ruwan sha. Ba wutar lantarki. Azumin nan kaf mun gama shi ba wutar lantarki. Haka muka kare shi a azaba kankara 800.
Yanzu haka fa ana ganin cewar ita wannan gwamnati tana ƙoƙarin samar da wutar lantarki ta kanta. Ba kwa jira ku gani yadda abin zai kama?
A'a, ai ba wata wuta da take ƙoƙarin samarwa. Wuta tun zamanin Kwankwaso aka fara ta. Ganduje ma ya zo ya iya bakin ƙoƙarinsa. Sannan Abba ya zo ya ce ya ma gama. Har yau ko har ma aka ce wasu ma suna an gwada. Amma har yanzu kaga kwai ɗaya? Ai bai kama ba. Zance ne. Ba shi ne a gabansu ba. Shi kansa ba gwamnan ai ya haƙura tunda ya koma sa security a wannan sola yake sa yanzu, yana ana tone wayoyin da suke ƙasa ma wanda suke tun zamanin Audu Bako.
To ana ganin cewar gwamnatin baya ko wasu gwamnatocin da suka wuce a baya an daina ganin ma akan titunan ma irin waɗannan fitilu sai wannan gwamnatin, wanda kuma ana ganin hakan ma ya kawo tsaro.
Ai ko a gwamnatin baya ana ganin fitila, sai dai a ce bata kai yawan. Ka san kowace gwamnati akwai abin da take kalla a matsayin abin da take so ta haska al'umma, shine ta sa a gaba. Wannan ita tana so ta ga ta kunna wa fitila gari. In an kunna fitila a gari, kana zaune a duhu kana fama da muhuci, to ai bashi da amfani. A kunna ta gida ai ta fita wajen. In ka shiga gida ka kwanta a cikin fanka ka sha iska, ai yafi kwanciyar hankali da a kunna titin da ba kowa. Kano ba Lagos ba ce. Kano ƙarfe 12 duk wanda ka gani akan titin nan daga mai larura sai mutumin banza.
Da yawa suna ganin cewar hamayya irin ta siyasa ita ke janyowa ba kwa ganin wato ƙoƙarin ci gaba da wannan gwamnati take kawowa.
A'a, ai ba wata hamayya, a buɗe yake. In dai ka tsaya ka kalli abin da ya faru daga lokacin da suka karɓi mulki kawo zuwa yanzu, me ya canja tsakanin su da Ganduje? Wallahi babu. Babu ɗaya wanda ya canja.
Duk ɗaya ne, babu wani bambanci. Kuma ni abin da nake kira gare su, ina so in magana musamman akan wai a ce za a binciki wane, za a binciki wane, ai kaza ya sata, kaza ya sata. Duk wannan kawai magana ce ta ɓaci. Sata a siyasar Najeriya ado ce. Dukkaninsu mun san kowa ma ba daidai yake yi ba, kawai ana yi ne iya bakin ƙoƙari.
Amma ana cewa wai abun nan da ake magana, mai kaza a aljihu baya jimirin asu. Wato kuna kallon cewa idan aka yi taza da tsifa ko aka yi binciken ba za a kai labari ba, shi yasa kuke ganin cewa
A'a, a yi binciken ma, a yi shi. Idan allura ta tono garma ba shi kenan ba? Ai abin da muke gudu, ka a zo ba a yi sulhu akan tebur ba, a je a yi shi a ɗaki. Ka fahimta? In ba a yi sulhu akan tebur ba, ai za a yi a ɗaki. In ya zama ga ɗaki na ga naka, ai ma sasanta. Tunda duk gaba ɗaya ai ba kowa mai laifi ne. Ka fahimta?
Ta ina?
Duk akwai wanda ba mai laifi ba a cikin su.
Ana ganin fa yadda wannan gwamnatin da ta gabata yadda ta gididdiba abubuwa, wanda ake ganin akwai gurare da yake masu amfani amma kuma aka mai da su wuraren tarika.
Yo, ai duk gididdiba gididdiban da za ka yi a garin nan, wallahi ba za ka kai gwamnatin Kwankwaso ba gididdiba. Domin gini tun zamanin Audu Bako ma ta yi gwanjansa ta siyar. Duk gine-ginen Kundila iya kaɗai su, babu gwamnan da ya yi aiki tun da Audu Bako ya tafi, ba gwamna guda ɗaya wanda ya aikin iya Kundila ma bai gina ta ba. Amma Kwankwaso a zamaninsa aka yi privatization, aka sai da su. Nasarawa, duk gidajen gwamnati aka sai da su. Wani sai da kayayyaki wanda ci gaba ya matse su, ba laifi ba ne. Kawai dai siyasa ce ta sa sai a ɗauko abu ana ta kawa, ana cewa ai kayi kaza, kayi kaza, kayanka kaza. Ai ci gaba ne.
Ku ba a zamanin
ba gini, duk garin da kaga ya gyaru ya yi kyau, gini ne ya gyara shi.
A zamanin ku fa ana ganin cewar mulki ne kuka riƙa yin sama wai tona mai na cikin gida.
Kamar ya tona maina?
Ma'ana su 'yan gida su ne suka riƙa shafafu da mai su cin moriyar
Misali, yanzu da Allah idan kai duba na tsanaki, ita Gwaggo da ake ta kururuwa ana cewa ita ce kaza, ita ce kaza, Gwaggo ai profesa ce. Ka taɓa ganin ana harkar boko profesa yana gida a zaune? Ai ba zai zauna ba, aikin su ne, su suka san makama. Kaga dole za su yi aiki. In kuma kai aiki sai a ce kayi laifi, me amfanin ilimin da ka je kai? Kuma profesa sai ya zauna a kicin yana dafa abinci. Dole za a yi magana boko sai ya sa hannu.
To amma me yasa kuke korafi na ganin cewar an kawo wanda ya cancanta dan wajen shi Kwankwaso, kuke ganin cewar kamar ana yin abu tona mai na a can?
A'a, ni ba na korafi an kawo shi. Kawo shin da aka yi ba korafi nake aka an kayi ba, cewa ne kowa yana sa 'ya'yansa a shi. Ka gane? Kowa ya sa nasa kenan. Shi wancan ba shi ko ya sa nasa iyalin ba, to shi ma wannan gashi an sa nasa. Kaga duk ɗaya ne kenan, ba wani bambanci. Kawai ta inda ka sa iyalin naka shine dai ake hangi. Amma kowa yanzu menene ya canja? To da Allah, yanzu ya gashi shi wannan kacokan ma an ɗauko shi an masa kwamishina, kuma mai bi ma ina ga kwamishinan ƙasa za a bashi. To kaga an bashi, shi ma sai izo ya tsara abin da yake ganin shine daidai.
Ma shi ana ganin cancanta ce ta kawo shi.
To shi ita yadda Allah profesa bai cancanta ba, sai wani mai ilimin wani digiri ko wani ƙwaya ɗaya profesa ba ya shiga cikin harka a ce bai cancanta ba, sai wannan mai digiri in ma yana da shi a ce shi ne ya cancanta. Ai kowa ya cancanta. Kuma 'ya'yan nan na Ganduje, alhamdulillahi, masu ilimi ne, kuma sun iya ƙoƙarinsu a cikin gwamnatin nan. Ba mukami suka riƙe ba, ba wani wanda ya riƙe mukami, bai ba ɗansa ko ɗaya ba. Ya dai tsaye da shi takara, takara kuma caca ce, in ka ci shikenan, baka ci ba shikenan.
Na saƙon gwamnati na ƙarshe.
To ni saƙona, abin da nake so, bincike binciken nan da kwakule kwakulen nan, yau a ce yanzu da Allah a wayi gari a ce wai wasu mutane ƙwaya tara waɗanda suke mutanen ma gaba ɗayansu ba wani reasonable person a ciki, mutane ne aka je aka ɗebo su a ƙauye, tsofaffi, suka zauna suka sha shayi, wai suka ce sun dakatar da Ganduje daga shugabanci. Da wannan ai mafarki ne Allah Ganduje. To a jarraba mu gani, gashi nan an dakatar da shi ya dakatu, gobe sai a rantsar da wani.